Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Suna da iyayen da suka haife su. Wani uba ne yake alfahari da wannan ɗan? Waɗanda suke garkuwa da mutane suna da uwa da uba. Wani uba ne ya fito yake alfahari da cewa wannan ɗansa ne? Ba wanda yake yi. Ashe ana tinƙaho da haihuwa ne in an haifi 'ya'ya salihai bayin Allah na ƙwarai. Yanzu nan masallacin wanda ya gayyata ɗa ne haihuwansa aka yi. Shugabanmu na zama a nan da iyayensa, duk wanda yake wannan matsayin yana alfahari da shi. Liman da za a naɗa iyaye suka haife shi. A shi kenan ya dace ya zama mun haifi 'ya'yan da duk inda ake aikin alkhairi suna ciki, ba 'ya'yan da ke zama bala'i ga al'umma ba. Babu uban da ke alfahari da ɗansa in ya zama kidnapper. Babu uban da ke alfahari da ɗansa idan ya shiga banditry. Babu uban da ke alfahari da ɗansa idan ya shiga kowane nau'i na ta'addanci. Me ake alfahari da 'ya'ya? 'Ya'yan da suka tashi a matsayin salihan bayi, da su ake alfahari. Duba yadda tarbiyya ta lalace. Yau muna rayuwa cikin society, respect for elders yayi karanci. Dattawa, mutum yaro zai waye gari bai wuce shekara 15 ba yana ɗura ashar ga dattijo mai shekara 80 ko 90. Wannan ba haka muka sani a arewacin Najeriya ba. Ba ita ce tarbiyyar da magabata suka mana ba. Respect na malamai yayi karanci. Yadda za a wayi gari a ɗura ashar wa ɗan tasha, wani haka zai kira malamin addini ya ɗura masa ashar. Respect wa sarakuna iyayen ƙasa yayi karanci. A da idan mai sarauta ya yi magana kowa yana girmamawa. A yanzu wani yana wayi gari ko sallah baya yi, amma shi zai fara challenging abin da iyayen ƙasa suka faɗa. Wace al'umma ke alfahari da wannan? Kar mu zama irin halin da Sa'adu Zungur ya bayyana mu, ya ce jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana ankwa hannuwa, bakunan mu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Yace wagga al'umma mai zata wo a cikin zarafofin duniya. Yace kai Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai. Ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka toka da jasun garwaya. Hatta annabawa fa ‘ya'ya ne salihai Allah yake zaba a cikinsu. Duk annabawan da Allah ya turo, Allah bai turo wani ɗan tasha ba, a'a, salihan bayi yake turowa. Duba kissar Annabi Yahaya, ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya wa barran bi walidai wa lam yakun jabbaran asiya. Cikin Suratu Maryam aya ta 12, 13, 14. Wannan babin misali ne. Hatta annabawa a cikin wannan ‘ya'ya salihai Allah yake zaba. Ba a taba kawo maka wani annabi aka ce ai mutumin banza ne Allah ya zaɓe shi ba, a cikin salihan bayi ne. Yanzu limamin masallacin nan a cikin mutanen da muke wa zaton alkhairi aka zaba, ladanin a ciki za a zaba. Ba za mu je haka kawai mu samu tashar yan wiwi mu ɗauko liman ba, ba a haka. Wannan ke bayyanawa magana da wasu ke cewa wai nagari na kowa, mugu sai mai shi. Ba mai alfahari da mugu, muna alfahari ne da na ƙwarai. Don haka aw waladan salihan taraka. Na uku, aw mushafan wa mushafan warrasa. Iya cikin sadakatun jariya, fansan ƙur'anai ana ba da su wa masallatai da makarantu a karanta fi sabilillahi. Wannan hadisi iya daga cikin dalilin da yasa ɗaya daga cikin sarakunan Saudiya ya gina matba'a na ƙur'ani da ake da shi a Madina. Akwai shekara ɗaya da sun buga ƙur'anai sun fi guda kofi miliyan 40 a cikin shekara ɗaya. So fansan ƙur'anai, ka ce Ramadan ya kusa, a kai guda 500 masallacin can, 100 masallacin can, guda 50 can, guda 30 can, iya daga cikin ayyuka na alkhairi. Don ƙur'anin nan iya daga cikin mafi girman ni'imar da Allah ta'ala ya mana. Ba za mu iya gane girman ni'iman ba sai an yi wani zamanin da zai zo shi da babu ƙur'anin. Akwai zamanin da zai zo shi ana raye a duniya amma ƙur'ani babu shi. Allah ta'ala kada ka nuna mana wannan zamani.
Amin.
Akwai hadisi a cikin Sunan na Imam Ad-Darimi, hadisi na 3209, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi cewa la yusrayanna alal qur'ani zata laila fala yutrak minhu ayatun fi mushafin wala fi qalbi ahadin illa rufi'at.
Allahu akbar.
Manzon Allah ya ce akwai zamanin da zai zo, a wani dare za a wayi gari sai wani abu ya zo ya ɗauke Ƙur'ani ya shafe shi gaba ɗaya, sai a wayi gari babu wata aya ɗaya ta Ƙur'ani da ta saura a bayan ƙasa.
Ko da ayan nan a wani littafi aka rubuta, Allah zai goge ta. Sannan za a wayi gari ba mutum ɗaya da ke da haddan aya guda ɗaya a Ƙur'ani face an ɗauke ta. Shi yasa a hadisi na 3207 ya ce akthiru tilawatal Qur'ani qabla an yurfa, ku yawaita tilawan Qur'ani gabannin a ɗauke Qur'ani din. Ka san malamin makaranta sai a nuna mun lokaci ba. To ayi haƙuri. So bari in kammala hadisi din da gaggawa ko insha Allah. Don haka au musafan warrasa. Sai na huɗu ya ce wa masjidan bana, da masallacin da aka gina. Gina masallaci babbar ibada ce. Sai dai yau mun wayi gari na wani zamani, wasu suna aiki, wasu kuma suna hisabi wa masu aiki. Yanzu don be surprise, a taron da muka yi akwai wani dan boko ya jika da boko, amma fala saddaka wala sallah, ko Fatiha bai iya ba. Yana can sai a kira shi yanzu bayan an gama, sai a kira su wai za su yi discussion a television, shin gina masallaci? Sai ce ni fa ina ga akwai misplacement of priority a gina masallaci.
Allahu Akbar.
Shi ba a su bai taba aikin alherin naira 1 ba, bai taba sayan darduman sallah ya bayar sadaka ba, babarsa abun karyawa ya fi ƙarfin ta ko bai shafe shi ba. Amma in kun gama aikin wai sai ce ai ba ita ce buƙatar al'umma ba. Buƙatar al'umma yanzu mu duba yadda za mu yi da waɗanda suke masu ƙaramin ƙarfi. Wannan kuɗin gina masallacin da za a ba da jari ne, capital wa matasa. To kai ka je ka nemi capital ka ba mana. Shi na zaune ba bai iya aikin alherin komai ba, sai kun gama aikin alheri wai sai a kira su, wai su ne panel of discussion. Shi kuma ka tsaye da shi, in za ka kashe shi bayi da aikin alherin naira 1,000 bayan ƙasa da yi. Amma shi maganinsa gina masallaci ba daidai ba ne. Ai rashin basira ne. Jami'a fa ta farko a duk duniya daga masallaci ta fara. Don haka masallaci haƙƙinsa ya fi ƙarfin wai kawai ka ce salloli biyar. Mu a wurinmu masallaci wurin sallah ne, masallaci jami'a ce a wurinmu, masallaci wajen meeting ne a wurinmu, masallaci wajen mentorship ne, masallaci wurin karantar da sana'a ne. Duk abin da kake zato ake a wani institution na ci gaba a duniya, a musulunci masallaci wurinsa ne. Jami'ar farko, Jami'atul Kirawai, tana Morocco, shekaranta yau 1000 da kusan 200, daga masallaci ta fara. Jami'a ta biyu a tarihin duniya ta ce Jami'atul Azhar, an yi ta ta biyu, shekaranta 1100 da yan kai yau, ita ce ta biyu a duk duniya. Jami'a ta uku tana Italy, University of Bologna. Tukunna ta huɗu aka yi University of Oxford, tukunna aka yi Cambridge, tukunna ta gaba aka tafi America aka yi jami'a. Amma Muslim World na da jami'o'i guda biyu a duniya gabanin Bature san akwai wani abu mai suna jami'a, kuma dukkaninsu daga masallaci ne. Jami'atul Azhar daga masallaci ta fara. Su da haka in kaga ka rena aikin masallaci, shine ba a yi utilizing masallacin yadda ya dace ba. Amma in an yi, to masallaci babu wata matsala da muke da shi face masallaci shine markazin magance ta.
Allahu Akbar.
Au masjidan bana, au baitan libni sabil bana. Gina masallaci a ba da shi waƙafi wa ɗaliban ilimi ko marayu ko matafiya iya daga cikin sadakatun jariya. Au naharan ajra, da kuma samar da idan ruwa, a riƙa shan famfo ne ko rijiya ne ko abin da ya kama da wannan. Ga hadisi nan, afdalu sadaqa saqiyul ma, mafi alkhairin sadaka shine shayar da ruwa. Hadisin iya cikin Sahihul Jami, hadisi na 2366, yana daga ciki. So da kuma ɗaukan kuɗi mai kauri a ajiye shi waƙafi, duk buƙatar da taso na musulunci a yi da wannan. Idan muka kiyaye waɗannan ayyuka, nasiha da Malam Aminu Ibrahim Daurawa yayi na a sama wa liman albashi mai kauri da ladan albashi mai kauri ba zai wahala ba, matuƙar kowa a cikinmu ya ba musulunci gudunmawar da ya dace. Amma muka bar musulunci maraya, yan kaɗan ne suke masa hidima, to lalle ku sama wa liman babban albashin nan zai yi karanci. A wannan taron idan za mu iya haɗuwa mu ce za mu magance matsalar masallatan Sokoto, wallahi azim idan muna da kyakkyawan niyya Allah zai ba mu mafita. Sai zama liman an bashi albashin da ya kai na mafi kankanta kwamishina a jiha. In akwai kwamishina a nan ya fi mini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah, mai girma ministan harkokin sadarwa na Najeriya kenan, Prof Isa Ali Pantami, wanda kuma shine babban bako mai jawabi a wannan taro. Karamci ne na Sakkwatawa da yadda muke karrama bako, muka ƙyale malam da dai lokaci, kun ga yanayin lokaci, amma ga mai alfarma sarkin musulmi, saboda karamci na bakunci ya ce a ƙyale malam a matsayi na profesa ya ci gaba da gabatar da wannan nasiha kai tsaye insha Allah.
Cikin wannan takaitaccen lokaci za mu yi da wannan dama domin mu gayyato uban musulmin Najeriya, shugaban sarakuna na Afirka, shugaban haɗin kai na musulmi na Afirka, mai girma mai alfarma jikan Mujaddadi Usman Alhaji Sa'adu Abubakar CFR MNI, domin gabatar da nasa jawabi. Mai alfarma sarki musulmi, Allah ya ƙara lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwanmu jama'ar musulmi, musamman shugabanni kuma shekunan malamai da ke nan da wakilin gwamnan jihar Sokoto, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan rana ta yau mai ɗimbin albarka, ranar Juma'a, muna cike da godiya ga mahaliccinmu Allah subhanahu wata'ala da ya ƙaddari muna cikin bayinsa da suka ga wannan ranar. Lokacin da Farfesa Mansur ya zo wajen maganar wannan taro, muka ce mashi an riga an gayyace mu wani taro zuwa ƙasar Ghana a yau. Ya kamata mu bar Najeriya yau Juma'a mu halarci wancan taro ranar Asabar, sannan mu dawo. Na ce mashi, to ya za a yi? Ya ce a wani taro yana da muhimmanci. Na ce wancan ma yana da muhimmanci, shi ma haɗa kan musulmi ne tsakanin musulmin Ghana da musulmin Najeriya. Ya ce to don Allah in yi haƙuri in kira Sarki Kabi Argungu ya zo ya tsaya matsayina. Shi ne sai na kira Sarki Kabi Argungu, na ce da ranar Juma'a ka zo nan, akwai wani aiki mai ɗimbin albarka, buɗe masallaci, za ka wakilce mu. Sarki Kabi ya ce insha Allahu. Ana yi, ana yi, sai jiya da dare Allah subhanahu ta'ala mai kowa mai komi sai ya soke wancan tafiya zuwa Ghana. To ba mu tafi ba, kuma muna gari, ya zama wajibi mu halarci wannan taron. Shi da kuma sai Kabi Argungu gashi wakili na ni kuma mai gidan gani zamne. Da ya yi ne zuwa na ce ka zo, ai neman lada ne kuma kai kana neman lada. Da ka na faɗa nan domin jahan kullum mu kullum muna faɗa cewa kana naka, Allah na nashi. Allah ya riga ya kaddari cewa wannan rana 15 ga watan Shaban, wannan rana ta Juma'a, za mu zama cikin bayinsa da za su kwashi wannan lada ta wannan aiki na buɗe wannan ɗakinsa. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu ta'ala da wannan baiwa da ya mana, da wannan dama da ya ba mu halarci wannan taron, kuma na yi ma 'yan uwanmu.
Wayanda su ne ake zargi ko kuma aka tabbatar da su ne makiya sahabban annabi. Firak guda huɗu su ne suke ƙin sahabban manzo Allah, wanda a ciki ya kawo na farko ya ce Shi'a, na biyu ya kawo Khawarij, na uku ya kawo Nawasib, na huɗu ya kawo Mu'tazila. Kaga wayannan hudun, duk inda kaji an zagi sahabban manzo Allah cikin kashi hudun nan. To su kuma Shi'a, dalilin da yasa suke zagin sahabbai shine afkuwan sabo ko kuma a ce sahabi ya sauka daga layi. Kamar yadda muka karanta satin da ya gabata, muka ce ba ma'asumai ba ne, suna ma Allah laifi, amma Allah sai ya ce yawa ya yafi. To su afkuwan cewa a cikin sahabbai akwai waɗanda akan samu sun yi laifi, inda a nan ma mun karanta sahabin da ya ɗauki labari ya kai mawa mushrikai, amma manzala mai ce a kansa? Umar da ya ce zai kashe shi, mai manzala ya ce? Ya ce kar ka kashe shi saboda ya halarci yaƙin Badar, kuma Allah ya ce ya yafe ma duk wanda ya halarci yaƙin Badar. Da aka wannan tsakanin shi da Ubangiji. To kaga a nan muna da dalilai wajen kore wannan shubhar. Na biyu sai Khawarij. Su kuma Khawarijawa Suna kore abin da ya shafi, suna cewa sahabbai a cikinsu akwai munafukai. To kuma a satin da ya gaba da mun ba da an samu ce munafik sahabi yana cika ka'ida nawa? Guda uku ko? Shine wanda ya imani da annabi, sannan ya ga annabi, sannan ya mutu akan wa? Akan imanin ko? To har ma muka kawo misali muka ce a Abdullahi bin Ubay bin Salul yana cikin sahaban annabi amma ba sahabi ba ne, saboda ya karya ka'ida nawa? Ka'ida biyu. Saboda ya ga annabi amma babu cikakken imani, sannan bai mutu akan wa ba? Akan imani ba. To ka taba ji an ce sahabi Abdullahi bin Ubay bin Salul? Ka taba ji an ruwaito ya ruwaito hadisi? Kaga baya ciki. Sannan muka sake kawo misali cewa ga Najashi ya cika ka'ida nawa? Ya cika ka'ida ƙwaya ɗaya. Ya rabu da ya cika ka'ida ƙwaya biyu, ya amma bai cika ka'ida guda ɗaya ba, dan haka shi ma ba sahabi ba ne. Tunda kaga yayi imani da manzo Allah sannan ya mutuwa akan imani amma bai gawa ba, bai ga annabi ba, dan haka ba sahabi ba ne, amma muhdarim ne, yana cikin mutanen kirki. Amma kuma sun yi rayuwa da wa? Sun yi rayuwa da manzon Allah, zamanin manzon Allah, amma bai ga manzon Allah ba. To sai muka ce dukkan wanda aka same shi da nifaka cikin sabon manzon Allah kuma aka ba da shaida mara kyau a kansa, Qur'ani ya soka a kansa kamar yadda ya soka kan Abdullah bin Ubay bin Salul, to wannan ba sahabi ba ne, dan ya karya ka'ida ta wa? Ta sahabtaka, ko ba haka ba? Mun kawo wannan. Sannan sai waɗanda suka ce sunan mutane kashi na uku da suka ce suke zagin sahabbai shine Nawasib, wanda su kuma suna kin Ahlul Baiti ne. Dalilin su kuma wajen kin sahabbai shine suka ce babu adala tsakanin sahabbai. Idan ko za a samu adala tsakanin sahabbai sai an daidaita matsayin su. Ma'ana ba za a ce Abubakar shine mafificin wa sahabbai baki ɗaya ba, dole za a ce gaba ɗaya darajar su ɗaya, kuma ba zai yiwu ba. Domin ko a cikin annabawa ba darajar su ɗaya ba, a cikin mutane ma ba darajar su ɗaya ba, bare kuma a cikin wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan muna da dalili guda sama da dubu wanda za mu rushe wannan. Sannan mutane na huɗu su ne mu'tazila. Su kuma mu'tazilawa sun ce su ma duka dai suna dangantuwa zuwa ga abin da wato ainihin nawasib suka dangantu, amma nawasib sun shahara wajen zagin Ahlul Baiti ne, da haka suna daga cikin makiyawa Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Khawarij suna daga cikin su ma makiyawa Sayyidina Ali dan sun yaki wa Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda. To da haka to ya za a yi kutun goro a ce Ahlus sunna suna kin wa? Suna kin Ali. Kaga wannan tilka izan qismatun diza. Ba ma kin Ali. Ba inda zaka ji a karatun mu wai muna tsine ba Sayyidina Ali, ba wannan karatun. Babu, saboda mu mun yarda da su a matsayin su nawa. Abinda kuma ya faru tsakanin su da sahabban Annabi wannan tsakanin su ne, ba abin da ya shafe ka ba ne, abin da ya shafe su ne da ubangijinsu. Wannan yaƙi da aka yi ta Jamal da yaƙin Siffin da aka yi duk abu ne wanda yake tsakaninsu da wa, tunda a cikin sahabbai ma akwai wanda ba su shiga yaƙin ba, sun ja hannunsu sun ja bakinsu sun yi shiru, wasu kuma sun shiga sun yi shahada da sauran abubuwa makamantan wannan, wanda karatu ba zai bari a kawo wannan baki da amma na haska muku ne. An gane wannan da kyau? To wannan shine kan abin da ya shafi sayyidina wa